Sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na biyu ya ce dole ne a gyara zamantakewar aure tsakanin ma'aurata a jihar Kano, kasancewar matsalar ce ta fi damun al'ummar jihar Kano. Sarkin na Kano ya ce ƙararrakin ciyarwa su ne kaso mafi yawa na shari'o'in aure da aka fi samu cikin kotunan jihar a shekarun baya-bayan nan. Wannan wani ɓangare ne na kundin binciken digiri na na uku na dokar shari'ar Musulunci da Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya rubuta bayan kammala karatunsa a Jami'ar London. Binciken da Sarki Sanusi ya yi, na yi rubutuna ne a kan abun da ake kira da taƙnin da Larabci, wato rubuta doka a tsarin layi kaza ko sakin layi kaza a shari'ar aure ta Musulunci da yadda za a yi amfani da wannan doka wajen gyare-gyare a cikin rayuwar al'umma. Na yi wannan ne a kan wata doka da muka nemi mu fitar da ita a Kano a wancan lokacin da muka zauna. Mun ma kafa kwamiti da ya haɗa da malamai na zaure da na jami'o'i, wato da lauyoyi, an yi doka wadda ta shafi aure da saki da gado da waƙafi da kuma wasiyya. To na ɗauki wannan dokar wadda a kanta na gina, sai kuma na ɗauki dokar ƙasar Morocco a shekara ta 2014, sai na yi muƙarana a tsakaninsu. Babban abin da muke so mu duba na farko shi ne waɗanne matsaloli ne suka damu ma'aurata a jihar Kano, kuma ta wace hanya wannan dokar za ta iya warware waɗannan matsalolin, kuma wannan dokar da muka yi a yadda muka yi ta ko ta isa ko tana buƙatar a yi mata kwaskwarima, sannan akwai wani abu da za mu iya koya daga wajen Morocco ko kuma su za su iya amfana da dokokinmu, in ji Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Bincike kan matsalar ciyarwa. Yayin binciken Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya ce ya ɗauki shari'o'i kan al'amuran aure daga kotuna da dama na Kano da kuma hukumar Hisba domin yin nazari. Mun ɗauko bayanai kamar daga gurare guda biyar. Na farko dai akwai kotunan shari'a a Kano inda muka ɗauki guda tara, uku a Kano ta tsakiya, uku daga Kano ta Arewa da kuma uku daga Kano ta Kudu. Kuma mun ɗauki shari'o'insu na shekara 5 inda muka samu shari'a kamar 12,000 waɗanda sun shafi harkar aure. Sannan muka karkasa su cikin babi-babi na fiƙihu na abin da ya shafi harkar aure kamar a ciyarwa ko cutarwa da saɓani da aibi da zamantakewar mata a cikin harkar auratayya da yawa. Sannan muka je Hisba muka ɗauki shari'o'i da ake kaiwa gaban Hisba. Sannan muka je littafin gaban sarki, shi ma muka duba shekara 5 na irin ƙararrakin da mata ke kawowa a gaban sarki. Ta nan ne muka gane menene ke damun mata, shi ne mafi yawa abin da ake fama da shi ne ciyarwa, wato ciyarwa, kuma wannan yana da alaƙa da talauci. Kashi 41 cikin 100 na dukkan shari'un da aka kawo gaban alƙali ya shafi ciyarwa, ko dai ciyarwa lokacin aure ko bayan saki. Mun kuma gano ra'ayin wasu malamai kamar Ibn Hazm az-Zahiri a littafinsa Muhalla, shi ra'ayinsa shi ne idan miji ba zai iya ciyar da matarsa ba, kuma ita ma ba ta da halin ciyar da kanta, kuma ɗansa ko mahaifansa ba za su iya ba, to duk mutumin da yake da gadonta shi za a ɗorawa nauyin ciyar da ita, kamar yadda Sarki Sunusi ya ƙarin haske. Sai kuma akan batun dukan mata da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya bincike a kai, ya ce wani abu kuma bayan matsalar ciyarwa shine dukan mata da zagi da cin mutunci, inda aka samu fiye da kashi 30 na ƙararrakin da ake kaiwa gaban alƙalai. A Morocco an baiwa mata damar zuwa su ce a raba aure saboda shiƙaƙ, wato matsalolin saɓani, to amma wannan ƙofar da aka buɗe ba ta hanyar kul'i ba sai ya janyo ya buɗe ƙofar mutuwar aure masu yawa. Auren ƙananan yara, Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya ce wani abu da ya fahimta shine idan ana so a kawo ƙarshen yi wa ƙananan yara aure dole ne sai gwamnati ta taka muhimmiyar rawa. Har yanzu ina kan ra'ayin lallai ya kamata a bar yarinya sai ta girma a yi mata aure, kuma a cikin binciken abubuwa da dama sun bayyana. Misali a ƙasar mu ma ba ma rubuta ranar haihuwa, saboda haka ko an yi dokar idan mahaifin yarinya ya ce shekarar 'yarsa 18, wane ne kai ka ce ba haka ba ne? Saboda haka kafin a magance matsalar auren ƙananan yara dole ne sai an haɗa da wa'azi da gina makarantu da ajiye malamai da tallafawa talakawa.
Sai kuma saƙo ga matasa. Sarki Muhammadu Sanusi na biyu wato ya ja hankalin matasa game da matuƙar muhimmancin tattalin lokaci a rayuwarsu ta hanyar neman ilimi da shiga al'amura masu ma'ana tun suna kan ganiyarsu, maimakon shafe tsawon lokaci a shafukan sada zumunta. Matasa suna ɓata lokacinsu, kuma idan aka duba za a ga matasan kudu ba haka suke yi ba. Matasan Yarabawa da Ibo suna can suna karatu, suna ilimi. Idan namu ba su wato tashi sun yi karatu ba, haka za a tashi nan gaba su zama bayansu, tunda dai mu huciya za mu yi.